Gwangwaje tawagar jami'an tsaron JNN da sababbin kayayyakin aiki na tsaro irin na zamani da na'urori wanda ƙasashen duniya suke tunƙaho da su. Wani babban abu wanda ya ɗauki hankalin mutane da kuma yadda ƙasar ta samar da kayayyaki na musamman wajen ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da inganta harkokin tsaro a cikin ƙasar a wannan lokaci da kayayyaki irin na zamani. Alaƙar Nijar da ƙasar Algeria tana ci gaba da inganta, duba da yadda tawagogin ƙasashen guda biyu suke ci gaba da zirga-zirga tsakanin ƙasashen guda biyu domin inganta al'amura da alaƙa ta ƙasashen. A wata ziyara ta musamman da wata tawaga ko kuma wata babbar tawaga daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kai, inda ta samu tarbe na musamman daga sakataren ma'aikatar harkokin cikin gida na ƙasar Algeria, wato Sayyid Sayub na ƙasar ta Algeria, inda ya gana da su ko kuma ya jagoranci tawagar inda ta gana da shugaban ƙasa. Dalilin wannan ziyara shine ci gaba da inganta alaƙar ƙasashen guda biyu domin samar da hanyoyi na kayayyaki na wato samar da hanyoyi da inganta ababe na more rayuwa tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu. Baya da haka kuma tawagar ta gana da shugaban ƙasa, haka zalika an zanta muhimman batutuwa akan yadda za a ci gaba da inganta al'amura da kasuwanci da zirga-zirga tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu. Idan ba ku mance ba, a 'yan kwanakin da suka gabata aka kaddamar da fara aiki na babban wato binna tiyo ko iskar gas wanda za a yi shi ko kuma aka fara yin shi tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu. Baya da haka kuma akwai wata babbar dangantaka wadda muka bayyana muku take ci gaba da hauhawa tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu tun lokacin da ziyarar shugaban kasa General Darme Abdulrahman Tchiani, President de la République, Chef de l'État, ya kawo ƙasar ta Algeria bisa jagoranta ko gayyatar shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune. Alakar ƙasashen guda biyu tana ci gaba da inganta ta kowane ɓangare, ɓangaren kasuwanci, diplomasiya da duk abubuwan da ƙasashen guda biyu suke tunƙaho da shi. Wannan yana nuni da irin dangantaka da kuma kyakkyawar alaka da yake akwai tsakanin makwatan ƙasashen guda biyu, kuma ana ci gaba da inganta ta zuwa matakin ku. A ranar yau aka kaddamar da wasu manyan kayayyaki wanda aka yi oda daga ƙasashen ƙetare ga ma'aikatar tsaro ta JNN, Garde Nationale du Niger. Wasu manyan kayayyaki ne wanda ministan cikin gida ya jagoranci budewa, haka zalika da kumanda na gwamnati ko kuma na ɓangaren jami'an tsaro na Garde JNN, wato Colonel Major Ahmed Sidian. Wannan yana nuni da yadda ƙasar ta Nijar take ci gaba da inganta bangarori daban-daban tun lokacin da gwamnatin ta sha alwashin inganta duk wasu abubuwa wanda suka shahi batu na tsaro domin yin kafada da kafada da ƙasashen da suke tunƙaho a abubuwan da suka shahi tsaro. Wato a cikin kayayyakin da aka kaddamar an bayyana cewa manyan kayayyaki ne wanda ake amfani da su ta hanyar tabbatar da tsaro da sanya ido da kuma ƙara ƙarfin tawaga domin zamanantar da al'amarin tsaro kamar yadda wasu ƙasashe suke a halin yanzu. Manyan kayayyaki ne irin wanda ake amfani da su domin sanya ido da saurare na abubuwa kamar yadda aka bayyana, wato na'urori na sauraro da na gani da duk wasu ababe wanda ake buƙata domin inganta ɓangaren tsaro a wannan lokaci. Wannan shine babban dalilin da ya sanya aka ce ƙasar Nijar tana daga cikin ƙasashen da za su kai wani babban matsayi nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, duba da a kowane ɓangare gyara ake. A 'yan kwanakin da suka gabata dai babban kumanda ko Colonel Major wato Ahmed Sidian ya bayyana cewa dole ne ɓangaren tawaga na Garde Nationale du Niger su gaba da tsaurara matakai da kuma inganta yadda suke tafiyar da aikinsu domin zamanantar da al'amarin tsaro a wannan fannin. Sai kuma alhamdulillahi muka ci karo da wannan rahoto wanda ya tabbatar da cewa manyan kayayyaki irin na zamani wanda ake amfani da su wajen sanya ido da na'urori na musamman wanda za a iya bincike da kuma bididdigi da duk wasu abubuwan da ya kamata a cikin ɗaki na musamman ko kuma wurare na musamman wanda aka keɓance domin tabbatarwa. An ƙaddamar da su a hukumance ko kuma an kawo su a hukumance. Abin da ya rage kawai shine mu wayi gari mu ga duk wasu masu laifi ana bin su ɗaya bayan ɗaya ana tsamo su, domin kayayyaki irin na zamani sun samu, za a inganta abubuwan da suka shahi tsaro ba wato ba tare da takura ba, kuma za a sauƙaƙa masu kansu jami'an tsaron da suke gudanar da aiki na tsaro a cikin ƙasar. Wannan shine babban abin da 'yan ƙasa suke fatan gani tsawon lokaci, kuma alamu nesa ta zo kusa. Abin da ake dakon gani nan da shekaru masu yawa a yanzu an inganta shi kuma an kawo shi nan kurkusa. A wata zantawa da aka yi da ministan cikin gida Janar Tumba Muhammad ya bayyana cewa wannan shine babban ƙudiri ko gurin da suke da shi na ganin cewa an zamanantar da harkokin tsaro a cikin ƙasar. Kuma alhamdulillahi magana da yi wasu suna ɗaukar ta a matsayin almara, amma bayan da magana tashi ko bayan jawabin nashi da wata ɗaya ko ƙasa da haka ma an fara ganin sakamako da abubuwan da ya bayyana ake ganin cewa kamar ba za su yi ba, alhalin abubuwa ne masu sauƙi, wato abubuwa ne masu wuya amma masu sauƙi idan har aka sanya kai za a yi su.
Idan ba ku mance ba, ɓangaren jami'an tsaron polis su ma a kwanakin da suka gabata an yi musu irin wannan wato gwangwajewar da manyan kayayyaki irin na zamani. Haka zalika yanzu an dawo ɓangaren guard ko kuma mu ce JNN. Wannan yana nuni da cewa ɗaya bayan ɗaya duk bangarori ko tawagar jami'an tsaro na cikin ƙasar ana inganta musu kayayyakin su domin sauƙaƙa musu aiki da kuma ba su damar yin aiki yadda ya kamata a cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Wannan shine babban abin da 'yan ƙasa muke fatan gani. Ma'aikatar harkokin waje ta ƙasar Burkina Faso ta gargaɗi Tarayyar Turai akan wasu tsoma baki da suka yi akan harkoki na cikin gida wanda ba su shafi ƙasashen ƙetare ba. A wata sanarwa da aka fitar, an bayyana cewa ƙasashen Turai sun shiga cikin harkokin cikin gida na ƙasar Burkina Faso, sun yi kane-kane akan abin da ba su da alaka da shi, inda suka tsoma baki akan wasu sababbin matakai da ƙasar ta ɗauka akan masu huce gona da iri akan abin da ya shafi tsaro ko kuma lalata ɗabi'a da mayin wasu ababe wanda ba su dace ba. A taƙaice dai, idan ba ku mance ba, a kwanakin da suka gabata an ɗauki wasu jami'an tsaro ko kuma an kama wani malami wanda ya wasu ababe wanda ba su dace ba a cikin ƙasar Burkina Faso da kuma haramta mishi karantarwa, wanda wannan shine abin da ya sanya Tarayyar Turai ko kuma wasu 'yan majalisu na ƙasar Faransa suka kira hakan a matsayin tauye haƙƙin ɗan adam. A martanin da ƙasar Burkina Faso ta fitar, ta bayyana cewa ƙasashen Turai ba su da ikon da za su tsoma baki akan abin da ya shafi harkoki na cikin gida na ƙasar Burkina Faso. Sun bayyana cewa tun shekarar 2011 al'amura suka ci gaba da rikicewa a yankin Sahel, lokacin da ƙasashen Turai suke ci gaba da gani ake ta yin abubuwan da ba su dace ba, ake kashe mutane talakawa wanda ba su ji ba su gani ba a yankin Sahel. Amma Tarayyar Turai da wasu shugabanni ko 'yan majalisu na ƙasashen ba su ce uffan ba, sai wasu ababe yadda ƙasar take ci gaba da tafiyar da al'amuranta na tsaro da kuma done kowace irin ƙohohi wanda za su iya kawo baraka ko kuma ci gaba da rura wutar rashin tsaro a cikin yankin, suke ƙoƙarin su ga sun kawo cikas a wannan yunkuri na ƙasar. Wannan shine abin da ƙasar ta bayyana cewa wannan wato katsalanda ce kai tsaye, kuma ƙasar ba za ta lamunci hakan ba. Saboda haka yana da kyau su kiyaye, su daina tsoma baki akan duk wasu abubuwa da ba su dace ba akan abin da ya shahi batu na cikin gida. Kuma ana ci gaba da jan kunnen su idan har suna da abin ciwa ko batun kare haƙƙin ɗan adam, sai magana akan yadda ake kashe mutane ta hanyar ta'addanci. Wato shine abin da muke bayyana muku kan cewa a yanzu ƙasashen Sahel ba su jiran ko ta kwana, wato ba su barin bashi. Duk lokacin da wasu suka yi tsoma baki, to cikin kankanin lokaci ake mayar da martani saɓanin da.